Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar ADC ta ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na ƙoƙarin rushe haɗakar jam'iyyun adawa ta hanyar jan hankalin shugabanninta na jihohi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jam'iyyar ADC ta zargi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da kisa wani mummunan yunkuri na karya ƙarfin haɗakar 'yan adawa da ke kara karɓuwa a faɗin ƙasar. ADC ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da kakakinta na rikon kwarya kuma mai magana da yawon jam'iyyar na ƙasa, Bolaji Abdullahi, ya fitar a ranar Litinin 8 ga watan Yuni na 2025. Business Desk ta wallafa cewa sanarwar ta ce gwamnati ta gayyaci wasu tsoffin shugabannin jam'iyyar da membobin kwamitin jihohi a arewa maso gabas da arewa maso yamma. A cewar jam'iyyar, taron da aka shirya yi ba sun ba su tsaro ko zaman lafiya ba ne, illa dai yunkurin figitarwa da jan hankalin shugabanni su janye daga goyon bayan haɗakan. Daily Post ta wallafa cewa Bolaji Abdullahi ya ce, "Mun samu sahihin bayanan sirri cewa makasudin wannan ganawar shine a janye wasu daga cikin shugabanninmu daga tafiyar haɗaka da muradin rushe sabon tsarin shugabancin jam'iyyar. Jam'iyyar ADC ta bayyana cewa abin da take faruwa tamkar kafa mulkin jam'iyya ɗaya ne, inda gwamnati ke amfani da jama'anta wajen takura jam'iyyar adawa. Jam'iyyar ADC ta ce makasudin haka shine ya haifar da rikici a cikinta, an rage ƙarfin sababbin shugabanni da kuma hana ci gaba da take samu a matsayin sabuwar kafa adawa. Bolaji ya bayyana cewa nasarar da jam'iyyar ta samu a haɗakar da ta kaddamar a ranar 1 da 2 ga watan Yuli ta sa gwamnatin APC ta shiga tashin hankali. A cewarsa, gwamnatin Tinubu ba za ta iya jure haɗakar adawa mai ƙarfi ba, don haka ta koma yin amfani da tsohuwar dabara ta rusa jam'iyyar hamayya. Jam'iyyar ta buƙaci shugaban ƙasa Tinubu da ya ja kunnen mukarrabansa da su daina shiga harkokin da ke barazana ga adawar ƙasar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.